إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 21 ga watan bakwai, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihin ya inganta, shekara ta 2023, wanda ya zo daidai da 3, haka ne ko, ga watan Shaharullahil Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna wa Allah godiya, muna ƙara gode masa da ya kawo mu wannan lokaci da kuma ya haɗa fuskokinmu a wannan guri mai albarka, sa'an nan ya kawo mu sabuwar shekara ta musulunci. Muna farin ciki, muna wa Allah godiya, muna kuma roƙonsa ya gafarta mana abin da muka gabatar a shekarar da ta wuce, wadda yake na kurakurai da zunubai na abin da ya shafi saba masa. Muna kuma roƙonsa ya karɓa mana dukkan wasu abubuwa da ya azurta mu da aikatawa na ƙwarai a shekarar da ta gabata, ya kuma ba mu ikon yin aiki na ƙwarai a cikin wannan sabuwar shekara da muka shigo. Allah kuma ya nisantar da mu daga saba masa da kuma kaucewa shari'arsa. Sannan na biyu, kamar yadda muka saba kullum kafin karatu, muna yin addu'a wa babban malaminmu mai wannan mimbari, shine Fadilatu Sheikh Ad-Doktor Idris Abdulaziz hafizahullah. Muna masa addu'a Allah maɗaukakin sarki ya kawo masa mafita game da jarrabawar da ya ga daman jarabtarsa da ita. Allah ya sa ya ci wannan jarrabawa, mu ma kuma Allah ya sa mu ci wannan jarrabawa. Dama ita rayuwa ta gaji jarrabawa, ita duniyar ma karan kanta jarrabawa ce, kuma Allah ba zai gushe ba Yana ta jarabtar mu a cikinta, kuma kowa jarrabawansa gwargwadon imaninsa, gwargwadon girman jarrabawarsa. A magabata da dama, tun daga sahabbai na Annabi Muhammad, ko kuma ya ce tun daga annabawa su karan kansu, ba su kuɓuta ba daga jarrabawa. Sun sami nau'o'i daban-daban na jarrabawa, wanda kuma a sanadiyar wannan jarrabawar ake ɗaga martabarsu da darajarsu, kuma ake kara wato kankare musu ‘yan ƙananan kurakurai, domin annabawan Allah su ma, kamar yadda ya tabbata, sukan ɗan iya yin ɗan ƙaramin kuskure, amma ba sa yin babba, don su ma sun shiga ƙarƙashin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: kullu bani adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Idan kana karanta hadisi na addu'ar manzon Allah da yake yi na buɗe sallah, yana cewa: Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi. Da wannan ne malamai suka ce annabawa ma sukan iya yin ƙaramin kuskure, amma nan take Allah yake yafe musu. Don haka dai a taƙaice, Allah yakan jarabce su, kuma Allah yakan ɗaukaka martabarsu da darajarsu da ƙimarsu, kuma ya ƙara kusantar da su zuwa gare shi. Sannan bayan annabawa kuma akan jarabci waɗanda su ma suke biye da su, sa'annan waɗanda suke biye da waɗanda suke biye da su. Waɗanda suka fi tsananin jarrabawa gaba ɗaya su ne annabawan Allah, su ne manzannin Allah. In kana karanta Alƙur'ani za ka gani irin jarrabawar ta sami Annabi Ayyub da sauran wasu daga cikin annabawa. Jarrabawar da girma take. Dama Annabi ya ce mafi tsananin jarrabawa, waɗanda aka fi jarabtansu jarrabawa mai tsanani, su ne annabawan Allah. Sa'annan waɗanda suke biye da su, su ma aka musu jarrabawa mai tsanani don ƙara ɗaga darajarsu da martabarsu da ƙimarsu da kuma ƙara kusantar da su zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka babban abin da nake jan hankalinmu, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri akan jarrabawar da Allah ya jarabce mu da ita, kuma insha Allah za ta kawo ƙarshe. Babu abin da yake da farko bai da ƙarshe. Duk abin da kaga ya yi farko, to zai yi ƙarshe. Babban abin da ya yi haƙuri. Shi yasa ma Allah a cikin Alƙur'ani mai girma ya yi magana akan cewa zai jarabce mu a gurare da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Alaramma, ina ga ko nan farko farkon Suratul Ankabut.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
A Suratul Baqara Allah ya ce wala nabluwannakum
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Arama Allah ya sake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah saka da alkhairi a ramma. Wa'annan ayoyi ba sai mun fassara su ba. Wa'annan ayoyi kusan duk wanda ke zaune a nan ya san fassarar su. A taƙaice suna magana ne akan jarrabawa za ta iya samun kowa, kuma waɗanda suke gabaninmu ma Allah ya jarabce su, da suka yi haƙuri kuma Allah ya kawo ƙarshen jarrabawar. Babbar abin da ake so ko babbar abin da ake so idan aka jarabce mu, mu koma zuwa ga Allah. Kar mu sauka daga tsari na shari'a, kar mu sauka daga tsari na doka. Don haka muna nan akan tsari na doka, muna nan akan tsari na shari'a, muna kuma matuƙar girmama shari'a. Saboda haka muna masu ci gaba da yin haƙuri da ɗaukan ƙaddarar da Allah ta'ala ya ƙaddaro mana. Muna kuma masu haƙurin ɗaukan jarrabawar da Allah ya jarabce mu da wato da ita, kuma insha Allahu jarrabawan za ta kawo ƙarshe. Na ƙarshe, ina jan hankalin dukkan waɗanda suke da hannu wajen riƙe malam, ba tare da na kira sunan kowa ba, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su sani cewa fa zalunci mummunan abu ne, kuma duk mai yin sa baya gamawa lafiya. Allah ta'ala kuma yana nan, yana ji, yana gani, ya san komai, kuma Allah mai taimakon wadda aka zalunta ne. Su ji tsoron Allah, su sani cewa abin da suke in nan ba zai ja musu alheri ga rayuwa ba, sai dai ya ja musu bala'i. A ɗan waɗannan lokuta kaɗan da ba su da yawa da aka riƙe wannan malami da ke karantar da al'umma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a sanadiyyansu aka yi hasarar wannan karantarwar. Inda za a sawwara musu irin musibar da suka ɗora wa kansu, da za su ta kuka har su kare rayuwarsu. Saboda haka ina jan hankalinsu su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su yi wa kansu adalci, kuma su aikata abu yadda ya kamata a aikata shi. Kar su nuna fin ƙarfi da wani iko da wani dama. Duk ikon mutum Allah ya fi shi, duk ƙarfin mutum Allah ya fi shi, duk dabarar mutum Allah ya fi shi, duk hikimar mutum Allah ya fi shi, don makircin mutum Allah ya fi shi. Saboda haka ko ma waye ne yake da hannu a cikin wannan aika-aika, ya ji tsoron Allah, ya gaggawan janyewa, ya tuba zuwa ga Allah, kuma ya nemi gafarar Allah, ya daina aikata abin da yake aikatawa na cutar da mai karantar da addini da kuma dakatar da ci gaba da karantar da addini da yake yi. Ina jan hankali akan haka. Mu kuma abin da ke ƙara jan hankalinmu, kullum mu yi haƙuri. Mu kan ba za mu yi zanga-zanga ba, ba za mu yi tashanci ba, ba za mu yi ashar ba, ba za mu yi faɗa ba, don ba a san mu da shi ba kuma ba a koya mana ba. Daga nan zuwa shekara 1000 ba za mu yi ba, don mu kullum muna ganin mutuncin shari'a. Shari'a ya fi komai daraja a gurinmu. Saboda haka muna nan akan shari'a. Mu ba 'yan zanga-zanga ba ne, mu ba 'yan tada jijiyan wuya ba ne, mu ba 'yan ashar ba ne, ba za mu yi ashar ba. Sa'an mu ba 'yan tashin tashina ba ne, ba za mu tada hankali ba. Daga nan zuwa shekara miliyon in za a kai, muna nan akan turbar da aka karantar da mu ta shari'a. Kuma wallahi da tsiyar mutum, iyakan tsiyarsa a iyakan rayuwar duniya ne. Inna ma taqdi hadhihi hayatad dunya, inna ma taqdi hadhihi hayatad dunya. Saboda haka ina jan hankali ga ƴan uwanmu mu yi haƙuri, mu dai mu ci gaba da addu'a. Allah ya ce mu yi addu'a, zai karɓa mana. Kuma duk wanda aka zalunce shi, Allah zai kwata masa hakkinsa, ko ma waye ne ya zalunce shi. Yawwa, kwana 1000 na mai zalunci, wuni ɗaya kuma na wanda aka zalunta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo malam mafita. Allah ya kawo wa malam mafita. Allah ya kawo wa malam mafita.
Mu ci gaba da addu'a tun daga nan masallaci da wajen masallaci, cikin garin nan, da ma dukkan waɗanda suke tare da mu a social media, a ko'ina suke akan da'awar sunna. Ku ci gaba da addu'a. Ko kun ga Allah bai karɓi addu'ar ba, jinkiri ne. Mu muna da yardan Allah zai karɓi addu'ar mu, dan Allah shi yayi alƙawari, Allah kuma baya saba alƙawarinsa. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah madaukin sarki ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku ya ce ku roke ni zan amsa muku. In ku roke ni, kuka yi ikhlasi, kuka tsarkake niyya, kuka roke ni, zan amsa muku, inji Allah. Allah ce waɗanda suke girman kai ma su ƙi roƙo na, su ƙi bauta mun, Allah ce da sannu za su shiga wutan jahannama suna kaskantattu. To ya Allah, ga mu nan muna ta roƙonka, Allah ka kawo malamin mafita mai kyau. Ya Allah, duk wanda ya zalunce shi, Allah ka kwata masa hakkinsa. Ya Allah, ka bayyana gaskiya, ka bayyana mai gaskiya, ka taimaki gaskiya, ka taimaki mai gaskiya, ka rusa ƙarya, ka rusa mai ƙarya, ka rusa zalunci, ka rusa mai zalunci, ka taimaki adalci, ka taimaki mai adalci. Wannan ina fatan duk wanda yake jina a ko ina yake a duniya ya ce amin. Baya ce amin din kuma ya ci gaba da nasa shi ma, kuma ya nema daga gurin bayan Allah da ake musu kyakkyawan zato su ma su ci gaba da addu'a. Yan uwa, mu yi haƙuri, insha Allah za a yi farin ciki daga baya. Allah ba mu dace. Insha Allah za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Idan ban manta ba, a tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma muna nan a cikin Suratun Nazi'at. A karatu da ya gabata mun karanta aya ta 1, 2, 3, 4 har zuwa aya ta 5. Yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi akan aya ta 6. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم ترجف الراجفة.
Na'am.
تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
Na'am, yayi arama, jazakallahu khairan. Allah madaukakin sarki yake cewa yawma tarjufu rajifa tatba'uha radifa qulubu yawma idhin wajifa absaruha khashi'ah yaquluna a inna lamarduduna fil hafira a idha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira fa innama hiya zajaratu wahida fa idha hum bisahira. Allah madaukakin sarki yana magana ne akan tashin alkiyama. Da Allah ya ce yawma tarjufur rajifa, yawma ɗin nan muta'alliqun bi mahdhuf, yana rataye da wani abin da aka share. Muta'alliqun bi mahdhuf, yana rataye da wani abu wadda aka share wanda yana bukatan a yi takadirinsa. Sai ya zamana yawma tarjufur rajifa, udhkur ya Muhammad yawma tarjufur rajifa, ko kuma udhkur ayyuha sami'u yawma tarjufur rajifa, ya kai mai sauraro ka tuna ranar da mai girgiza za ta yi girgiza.
Ko ranar da mai kaɗawa za ta kaɗa. Da aka ce yawma tarjufur rajifa, wannan arrajifa ɗin shine tashin alƙiyama, wanda menene ke zama sababin arrajifa ɗin? Shine as-sayha, bi ma'ana an-nafkha. Akwai an-nafkhatul ula, akwai an-nafkhatul thaniya. Wato itlaqun ne ala musabbibin rajifa, wa hiya sayha war radifa. Da aka ce yawma tarjufur rajifa, ranar da za a yi busar da busan za ta sa, wato za ta sa girgizan kiyama ya kasance. Don wannan busan da za a yi ɗin shi zai sami girgizan tashin alkiyama ɗin ya kasance kuma ya yiwu, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala tuntuni ya riga ya wakkala mai wannan busar, ya wakkala mai wannan busan, yana nan mala'ika Israfil.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Kuma wa yawma yunfakhu fi suri.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين.
Allah ya saka da alkhairi a ramma. Duka wannan yana maganan busar da shi mai busan zai. Wanda muka ce mai busan shine waye? Shine mala'ika Israfil. Yanzu nan haka yana nan, kuma kahon da zai busan yana nan, kai kahon ma yana bakinsa, kahon ma yana bakinsa. Hadisi ya tabbata, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, a karatun baya na karanta hadisin. Hadisin babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisin a cikin Silsilatul Ahadis As-Sahiha, hadisi na 1078. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tun ran da aka wakkala wa mala'ikan busan ƙaho cewa shi zai busa ƙaho, tun daga wannan ranar ya sa ƙahon a bakinsa, kuma idansa ya kafa idansa, wato yana kallon al'arshin Ubangiji, ko kyaftawa baya yi. Ya yi shiri, ya yi redi, wai abin da yake jira Allah ce busa, ya busa. Annabi ya ce abin da ya sa baya kyafta idan nasa, wai dan kar ya kyafta idan kafin ya dawo da idan Allah ya ce masa busa, ya ɓata lokaci. Hadisin ya tabbata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan hadisi ya sake tabbata wanda Imam Muslim ya fito da shi a cikin Kitabul Jannati wa Sifati Na'imiha. Imam Muslim ya fito da hadisin a cikin me littafinsa, wato Sahihu Muslim. Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana annabi ya ce, yaya zan yi in ji ni'ima, in ji na sake ina walwala, alhali mala'ika Israfil ya ɗauki kahon kiyama ya sa a bakinsa? Ta ina zan dinga walwala, in dinga jin ina jin ni'ima? Ai ya riga ya sa ƙaho wadda aka wakkala masa busawa yana bakinsa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Afan na ce Sahihu Muslim, hadisi ne wadda Ahmad ya fito da shi da Imamu Tirmizi daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda. Al-Allamatul Albani ya inganta hadisin a cikin Sahihul Jami, hadisi na 4592. Sa'annan kuma a cikin As-Sahiha, hadisi na 1079. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yake cewa, ta ya zan dinga rayuwa cikin ni'ima, cikin walwala, alhali wato mala'ika wanda aka wakkala masa busa kaho ya ɗauki kahon ya saka a bakinsa, kuma yana nan yana me, yana jiran Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarce shi ya yi busa cikin kaho ɗin. Saboda haka mala'ikan yana nan yana jira ne kawai Allah ya ce masa ya yi busa. Yana yin busa, to daga nan girgiza ta tashin alkiyama za ta menene, za ta kankama. Duniya ta zo ƙarshe, duniya ta ƙare. Dukkan wani wanda yake yin wani abu abin ƙasa, abin ya ƙare, ƙarshen abin ya zo. Saboda haka kar ka ruɗi kanka, ka je ka ta aikata ayyuka na asha waɗanda Allah ya hana, ka yi zalunci wadda Allah ya hana, ka yi aiki mummuna wadda Allah ya hana, ka keta dokan Allah wadda Allah ya ce kar a keta, ka ƙiyan abin da Allah ya ce a yi, alhali wannan lamari na zuwa wadda zai yi busa duniyan ta tashi yana nan. Allah ya halicce shi kuma ya halicci abin da za a busa ɗin, kuma abin da za a busa ɗin na tare da shi, yana kawai jiran umarnin Allah ne. Allah na cewa busa, daga nan shikenan duniya ta tashi. Saboda haka Allah ya ce yawma tarjufur rajifa, ran da mai kadawa za ta kada, shine me, wato ran da za a yi busar farko wanda busan za ta sa girgizan tashin alkiyama ya kasance, wanda wannan girgizar duniya za ta me, duniya za ta ƙare. Waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce su, har ma da waɗanda suke cikin sammai, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce in aka yi wannan busa ta farko ɗin, kamar yadda Allah ya karanta mana aya ɗazu, wa nufikha fi suri, aka yi busa cikin kaho, fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi, sai wanda yake cikin sammai da wanda ke cikin ƙasai suka me, Allah ce sai suka suma suka mutu, illa man sha Allah, sai wanda kawai Allah ya ga dama ba zai mutu ba. Malamai sun tattauna su wane ne waɗanda Allah ya ga dama ba za su mutu ba. Wasu malaman suka ce annabawa, wasu malaman suka ce shahidai, wasu malaman kuma suka faɗi akasin waɗannan. Amma babu wani abin da ya tabbata ingantacce da ya gwada cewa su waye ne waɗanda Allah ya ce su kaɗai ne Allah ya so ba za su mutu ba. Allah kawai shi ba da kansa sani. Babu wani khabar wanda yake sahih da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa waɗanda ba za su mutu ba yayin wannan busan farkon wane da wane ne. Allah kawai shi ba da kansa sani, illa man sha Allah. To saboda haka yawma tarjufur rajifa, ka tuna ran da wannan mai kadawa za ta kada, mai girgiza za ta girgiza, shine ranar tashin alkiyama, randa wa'annan abubuwa da muka faɗa a baya ɗin za su kasance. Kun san idan aka yi wannan busa, mutane lokaci gaba ɗaya ko halittun Ubangiji za su mutu lokaci guda. Ana yin wannan busan babu wani ɗaya da zai rage, ba wani basarake da zai rage, ba wani mai wani mulki da zai rage, ba wani mai kuɗi da zai rage, ba wani mai wani ilimi da zai rage, ba wani mai yawan dangi da zai rage, ba wani mai mukami da zai rage, ba wani talaka. Kowa da kowa, komai da komai mutuwa za su yi. Sai wa? Illa man sha Allah, sai kai wanda Allah ya so. Daga wannan busa idan aka yi ta kuma, mutane za su mutu kafin a sake busa mai biyo mata.
Wancan muna magana akan ta farko ce. Ta farkon nan idan aka yi ta, sai an kai, ta iya yiwuwa kwana 40, ta iya yiwuwa sati 40, ta iya yiwuwa wata 40, ta iya yiwuwa shekara 40. Amma babu abin da ya tabbata a hadisi cewa shekara 40 ne. Akwai masu cewa shekara 40 za a samu tsakanin busan farko da ta biyu. Amma abin da annabi ya faɗa cewa abin da zai kasance bayan ayi busan mutane sun mutu, annabi ya ce za a kai 40, 40, amma annabi ya ce menene 40 ɗin ba, bai ce menene 40 ɗin ba. Shi dai annabi ya ce me 40, tsakanin busan farko da busa ta biyu 40 ne. Amma 40 ɗin ba a san menene 40 ɗin ba. Wasu da yawa suna cewa shekara 40, amma mafi yawa daga cikin malamai suka ce ka takaita akan 40 ɗin kawai yadda annabi ya faɗa. Idan ka dubi ko Sahihu Tafsiril Jalalain, idan ka duba ƙarƙashin wannan aya a wadda babban malami Muhammad Jamil Zainu da Safiyur Rahman Al-Mubarakafuri da wasu daga cikin malaman suna suka yi wa wannan tafsiri ɗin, wato tafsirin da malamai suka yi masa mai gyara, sun kawo wannan bayani, suka ce a takaita akan mai 40 kawai. La'alla kwana 40 ne, la'alla awa 40 ne, la'alla sati 40 ne, la'alla wata 40 ne, la'alla shekara 40 ne, Allahu a'lam. Lokacin kuma ruwa zai dinga saukowa, wanda wannan ruwa ɗin da zai dinga saukowa shine zai dinga tsirar da wato jikunan waɗanda suka mutu. Kamar yadda haka ɗin ya tabbata a hadisin Bukhari a kitabu tafsir, a babu yawmi yunfakhu fi suri fata'tuna afwaja, a hadisi na 4935, da kuma Imam Muslim shi ma a kitabul fitan wa ashratis sa'a, shi ma babu ma bainan nafkhatayn, hadisi na 2955. Lafazin hadisin kuma na Abi Hurairah ne, Allah ya kara masa yarda. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce ma bainan nafkhatayn, abinda yake tsakanin busan nan guda biyu. Kusan za a yi busa ta biyu, yanzu muna magana akan busa ta farko ne. Ba in aka yi busa ta farko halittu za su mutu ba? To an suka mutu akwai manzilin da za su kai, akwai zaman da za su yi. In sun kai wannan lokacin kuma za a sake yin busa ta biyu don a tashe su, don su tsaya a gaban Allah Ubangijin talikai, kowa a masa hukuncin da ya dace da shi. Yin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da yake tsakanin busa farko da busa na biyu, inji manzon Allah ya ce 40. Sai suka ce ya kai Aba Huraira, shin kwana 40 ake nufi? Abu Huraira ya ce qala abaitu, ya ce naqi, bai ma'ana ni ban tambayi manzon Allah ba, ban tambaye shi kwana 40 ne, a'a ban tambaye shi wannan ba. Suka ƙara ce masa yana nufin wata 40 kenan za su kwanta? Abu Huraira sake cewa naƙi, bi ma'ana ban tambaye shi wata nawa ba ne. Suka sake cewa Abu Huraira, annabi yana nufin shekara 40 za a kwanta kenan? Abu Huraira sake cewa naƙi, bi ma'ana ban tambayi annabi nawa ne adadin ba. Sa'annan da ƙarshe sai ce manzo Allah ya ce sa'annan sai Allah ya saukar da wani ruwa daga sama, sai mutane su dinga tsirowa kamar yadda ganyaye suke tsirowa daga ƙasa, su dinga tsira kamar yadda ganyaye suke tsirowa daga ƙasa. Annabi ya ce a wannan lokacin babu wani abu daga ɗan adam face wata ƙwayar halitta da ake ce mata ajabu zanabi, ita ce kaɗai ba ta ruɓewa. Duk gangan jikin mutum zai ruguje, zai tarwatse a cikin ƙasa. Dama daga ƙasa aka halicce ka, kuma cikin ƙasar za a mai da kai, kuma kai ma ƙasan za ka zama.
Sa'an daga baya kuma Allah ya sake gina kai, ya ɗago ka kuma ya fito da kai. To Annabi ya ce sai dai wani ƙashi ne kawai shine wanda shi baya rugujewa, baya rududdigewa a cikin jikin ɗan adam, shine ajabu dhanabi. Daga gare shi kuma za a dinga ɗoɗɗora mai halittarsa. Wannan ruwa da za a dinga saukowa ɗin zai ci gaba da gina jikkunan da ke cikin kaburbura. Wannan ruwa da zai ci gaba da saukowa, wanda Allah zai saukar da shi, zai ci gaba da gina wa'annan jikunkuna ɗin. Idan ya gama jikunkunan, wato gina su kuma, to kar ku manta, wannan mai busan kaho da ya busa na farko ɗin za a sake taso shi, don shi ma zai mutu. La'alla kuma kila yana cikin wa'anda illa man sha Allah, Allahu a'lam. Amma dai shi zai sake busa kahon. Yana sake busa kahon kuma, to daga nan mutane za su taso. Shi yasa da Allah ya ce yawma tarjufur rajifa, ran da mai kadawa za ta kada, bi ma'ana busan farko da za a yi ta sa girgizan tashin alkiyama ta kankama, halittu su mutu, sai waɗanda Allah ya ware su, waɗanda Allah ya togace su. To bayan wannan busa ɗin akwai busa da za ta biyo baya, shine Allah ya ce tatba'uhar radifa, tatba'uhar radifa, wato busa ta biyu za ta biyo ta. Ar-radifa ita ce an-nafkhatu thaniya, haka Abdullahi bin Abbas ya faɗa, yace ar-radifa an-nafkhatu al-ula, ar-radifa an-nafkhatu thaniya. To wannan busa ta biyu ɗin kuma ana yin ta, to mutane kuma za su fito ranan, kuma za a tafi ina? Filin kiyama. Ranar za a tafi filin kiyama, ba kuma wanda ya isa ya ce ba zai je ba. Ko za a tashi mutum tsirara tsirara, haihuwar uwa, ba mai riga, ba mai wando, ba mai takalmi, ba mai hula, ba mai mota, ba mai gida, ba mai kuɗi, ba mai mulki, ba mai sarauta, ba mai wani iko. Kowa ya zama talaka, bai da komai. Idan aka yi wannan busa ta biyu ɗin, to mutane kuma za su ta fitowa daga cikin kaburburansu. Shine thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Sa'annan aka yi busa, wata busa ta biyu a cikin wannan kahon, fa idahum qiyamun yanzurun, sai kawai ga mutane a tsaye suna ta kallo. Wa'anda suka kare ta alkiyama gashi an tashe su, wa'anda ma suka yarda duka an tashe su. Yau dai gaba ɗaya gaban Allah za a tafi, wadda babu wani sarki sai shi, ba wani mai mulki sai shi, ba wani mai shari'a sai shi. Ranar da azzalimi zai haɗu da wanda ya zalunta, wanda aka zalunta zai haɗu da wanda ya zalunce shi, mai danniya zai haɗu da wanda ya danne, wanda aka danne zai haɗu da wanda ya danne shi, macuci zai haɗu da wanda ya cuta, wanda aka cuta zai haɗu da wanda ya cuce shi. Kuma wallahi sai Allah ya karɓa masa haƙƙinsa. Dan shi Allah ba zalimi bane, shi Allah adili ne. Shi Allah duk da ƙarfin mulkinsa, duk da girmansa, duk da ikonsa, shi baya zalunci. Ya ma haramta wa kansa, ya ma haramta wa kansa. To wannan rana da za a tashi fa, akwai tashin hankali. Wallahi za ka sha mamaki. Ba kana ganin kai kaza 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 ne anan ba, wallahi in kai wasa sai ka tashi baran gidanka ma yafi ka daraja, baran gidanka yafi ka daraja. Shi za a tashi alkiyama khafidatur rafi'a, khafidatur rafi'a, tana kaskantar da wasu, tana kuma daga wasu. Wani wanda anan da kana ganin sa kaskantacce ne, walakantacce ne, sai ka gan shi a sama. Kai kuma mai girma, mai martaba, mai daraja, ka zama asfalu safile, ka zama kaskantaccen kaskantattu, wato kaskantaccen kaskantattu. To saboda haka Allah ce tatba'u harradifa, busa ta biyu za ta biyo ta. To idan wannan busan ta biyu din ta biyo ta farko fa, to a wannan ranar kuma mutane za su kasu zuwa gida biyu. Akwai mutane za su cikin aminci, Cikin murna, cikin walwala, cikin alkhairi. Sun wa Allah da'a, sun wa Allah biyayya, ba su cuci kowa ba, ba su zalunci kowa ba, ba su yi wasa da addini ba, ba su yi wasa da shari'a ba, ba su yi tawaye wa hukuncin Allah ba, ba su yi danniya ba, ba su yi babakere ba. Babu abin da suka yi, kullum aikin su bautan Allah da da'a wa Allah da adalci. Su za su tashi a cikin farin ciki da murna da walwala. Allah ka samu da cikin su. Allah ya ce tatba'uha radifa. Sai Allah ya ce qulubu yawma idhin wajifa. Allah ya ce wasu zukatan a wannan ranan, Allah ya ce a tsorace suke. Saboda me? Me yasa za su tsorata? Saboda abubuwan da za su gani na ban tsoro daban-daban. Jahannama karan kanta za a zo da ita gobe kiyama. Za a zo da jahannama ranar gobe kiyama, in ji Allah tabaraka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata a hadisi, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Imam Muslim ya fito da shi a cikin Kitabul Janna da kuma Sifatu Na'imiha, hadisi na 2184, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Yace za a zo da jahannama ranar tashin alkiyama, inji manzon Allah, tana da linzami ɗaya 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 wajen linzami 70,000. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo da wutan jahannama ranar tashin alkiyama, tana da linzami ɗaya ɗaya wajen linzami 70,000. Kowane linzami ko mala'iku guda 70,000 ne suke jansa. 70,000 sau 70,000 za su zo da wutan jahannama a filin tashin alkiyama. Ga ta tana fisga, tana hauka, tana bori, tana ƙara. Mala'ikun da aka ce maka 70,000 sau 70,000 da suke riƙe da ita, in ta yi fincika, ta yi fincika, ta yi fincika, ta yi ƙara, sai ta ƙwace a hannunsu. To ka gani ko? Biliyan 4? Eh, biliyan 4 da miliyan 900. Nawa kenan biliyan 4 fa? Mala'iku biliyan 4 da miliyan 900. Subhanallah. Kaji duk girman mala'iku, duk ƙarfinsu, amma saboda jahannama a ranan a fusace take. A rama Allah ya ce takadu tamayyazu min al-ghayz.
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Allah ya ce takadu tamayyazu min al-ghayz, tana kusa da ta kekkece saboda fushi da take akan kafirai masu sabawa Allah. To za a zo da wannan wuta a filin jahannama, a filin me? A filin kiyama. Za a zo da ita a filin tashin alkiyama. Ga abubuwa daban-daban na ban tsoro. To wannan ranan mutanen kirki su kan Allah zai ɗauke musu wannan tsoron, amma kafirai da mutanen banza, na'am.
هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع.
Allah ya saba mu.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
Na'am.
وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية.
Allah saka da alkhairi aran ba. Aran ya ƙara kawo mana aya ne da ke ƙara wato ƙarin bayani ne ko kuma da ke kama da irin ayar da muke magana a kanta ko kuma ayoyin da muke magana a kansu. Wasu fuskoki a ranan suna cikin ni'ima, suna cikin daraja da martaba. Ko da ke na farko da aka fara ambatowa a aya da aran mai karanta su ne fuskokin mutanen banza. Za su waye gari a cikin damuwa, a kaskanci, a cikin walakanci, a cikin tsoro. Amma zukatan mutane na ƙwarai suna cikin ni'ima, suna cikin walwala, suna cikin jin daɗi. Fuskokin mutanen banza da ka gansu ka san akwai bala'i tare da su. Fuskokin mutanen kirki kuma da ka gani ka san akwai ni'ima tare da su. Kowane ɗaya daga cikin ɓangarorin akwai irin sakamakon da Allah ya tanada masa. To Allah ya ce qulubu yawma idhin wajifa. Sai Allah ya ce absaruha khashi'a, absaruha khashi'a. Allah ya ce idan dunansu suna kaskantattu. To idan dunan wa'ani, idan dunan zukatan ko kuma idan dunan masu zukatan? Nan da aka ce absaruha, kaga ad-damir ya'ud ila al-qulub, haka ne ko? Tunda aka ce qulubu yawma idhin wajifa absaruha khashi'a, idan dunan zukatan ne ke kaskantattu. To zukata suna da idan duna ne? Abinda ake nufi da absaruha ai absaru ashabiha, idan dunan masu wa'annan zukatan suna kaskantattu saboda sun san yau ba daɗi, ta bare musu yau. Qulubu yawma idhin wajifa absaruha khashi'a. Allah ya ce yaquluna a inna lamarduduna fil hafira, yaquluna a inna lamarduduna fil hafira. Wannan an dawo akan abin da kafirai suke faɗa a nan duniya ne. Allah ya ce kafirai a nan duniya suna cewa yanzu mu har za a sake mai da mu akan digadigan mu, har za a sake mai da mu a yadda muke a da. Bi ma'ana bayan mu mutu mun rididdige mun zama kasa mun zama turbaya, za a sake gina mu ko mu sake zama.
وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Na'am.
قل كونوا حجارة أو حديدا.
Na'am.
أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا.
Ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Wannan ma aya da Allah ya wato aran mai karanta yana maganan abin da ya kafirai suke faɗa ne. Su don ba sai dai tashi alkiyama ba, suka ce in muka kasance ƙasusuwa wadda mun riga mun rididdige, wai za a sake mai da mu yadda muke da. Kai, mu ba mu yadda ba, wannan ƙarya ne. A kai ina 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 shine Allah ya ce musu ko in kun ga dama ku zama duwatsu ko kuma ku zama ƙarafu, wallahi sai an tashe ku, sai an maida ku yadda kuke a daɗin nan, sai an maida ku. Don wanda ya ƙago halittan kunnan da babu ku, bai kwaikwaya a gurin kowa ba, ya ƙago halittan, ya creating ɗin halittar, yana da iko akan ya maida ita. Ai maida ita ya fi sauƙi. Ƙirƙiro abu da kuma sake maimaita abu me fi wahala? Ƙirƙirowa shi fi wahala. To saboda haka Allah da yake ba su amsar me cewa Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa me ya ce musu tabbas za a tashe su duk yadda suka yi. To amma har kai tambayar izgilanci, yaushe ne to yaushe? Kullum ana ce da a tashin alkiyaman nan mun yi tsiyar mu, mun yadda muka ga dama, har yanzu ba a tashe ta ba. Kuma ubanninmu ma sun mutu a baya, sun wuce shekaru da daɗewa, kuma har ba su tashi ba, sun shuka iya tsiyarsu.
Mu ma gashi muna ci gaba da ba wani tashin mu da za a yi. Allah ya ce ka ce abun kusa yake, ba wani nesa yake ba. Ku ne kuke ganin sa da nisa, amma muna ganin sa kusa ne. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. So suna ganin tashin alkiyama ne da nisa, amma Allah ya ce mu kuma muna ganin shi kusa yake. To saboda haka su suna musun tashin alkiyama cewa ba za ta yi ba. Ko ka yi musun tashin alkiyama ko kar ka yi, dole sai an tashe ka. In ka yarda za a tashe ka, in ma baka yarda ba sawa'un za a tashe ka. Dan ba yarda ka ko rashin yarda ka ake nema ba. Allah ya ce suna cewa a inna lamarduduna fil hafira, yanzu mu ɗin nan za a sake mai da mu akan digadigan mu, za a sake mai da mu yadda muke da can a farkon lamari. Kai, mu ba mu yadda ba. A idza kunna idaman nakhira, yanzu idan muka zamanto kasusuwa rududdigaggu muka rududdige, za a sake cewa za a tashe mu? Qalu, suka ce kai, tilka, wancan dawowar da ake cewa za a dawo da mu, a ɗaga mu daga kaburburan mu dama mutane kamar yadda muke da, kai, ba mu yarda da wannan batun ba, ba mu yarda da shi ba. Idan wancan dawowar da za a yi da mu ɗin, in dai har ya inganta haka ne, shine ma'anin idan ɗin, bi ma'ana in sahhatin raja'atu, in dawowan ya inganta, to wannan kuwa karratun khasira, zai zama komowa ne wanda yake taɓaɓɓen komowa, khasararren komowa. A sake mai da mu, to wannan maido wanda za a zai zama wato khasararre, wato na khasara. Wai abin da suke nufi, in dai har za a tashe su yadda aka faɗa cewa za a sake mai da su yadda suke a da, to ai ya gwada kenan za a tashe su. In an tashe su kuma dama a nan an musu wa'adi sun kafircewa Allah, wuta za su je. To kaga in har aka mai da su kan digadigansu kuma aka tashe su, ina za su tafi? Wuta. To kaga ai mai da su din ya zama wato maidawa ce wadda akwai kasara a cikinta, su za su yi kasaran kawunansu. Saboda haka su suka ce ƙarya ne ma, ba za ma a tashe su ba, balle a ce ma ba za a dawo da su kan halittar su yadda suke da ba, ba za kuma a tashe su ba, balle ma kuma har a ce wai za a kai su wuta, ba su yadda ba. Allah ya ce fa inna ma hiya zajaratu wahida, iyaka kawai busa ɗaya za a yi. Duk wannan sambatin iskan da suke ɗin cewa ba su yadda za a tashe su ba, shirme suke yi. Iyaka kawai abin da ake jira zajaratu wahida, busa ɗaya kawai ake jira. Ita ce me? Ana yin wannan busan na tashi, fa idahum bisahira, sai ga sunan a fili kawai sun fito. Ana yin wannan busar, fa idahum bisahira, sai ga sunan a fili, ƙasa ta jeho su, kabari ya fito da su. Duk wanda ya mutu shekaru aru aru baya, an gina halittarsa ya dawo yadda yake da, kuma ya taso ya tsaya. To kaga su kafirai a har kullum suna karanta tashin alkiyama, a har kullum suna ƙaryata tashin alkiyama. Sa'annan a cikin musulmin ma da kake sallah tare da su suna kiran kansu musulmi, akwai masu ƙaryata tashin alkiyama. Kaga cewa abu sai can baya baya, kafiran baya ba wai su kaɗai ba ne, har a yanzu akwai masu ƙaryatawa a cikin jama'ar ma da suke da'awar su musulmi ne, suna ƙaryatawa. Wani ma aka ce masa za a masa hisabi gobe kiyama, sai ce wallahi ƙarya ne. Shi yasa ma zai yi iskancin sa yadda ya ga dama, saboda yana ganin babu wani hisabi da za a yi masa. Bi ma'ana kila ma shi ma yana daga cikin wanda ba su yadda ma za a tashe shi ba. Dan akwai mutane da yawa daga cikin musulmai sunan su musulmai ne amma jahilai ne a cikin musulunci, ba su san ma musuluncin ba. Da aka su nasoshin Qur'ani inda ake karantawa da hadisan Annabi duka mafi yawa ba yarda da su suke ba. To saboda haka Allah ya ce wa'annan masu musun tashin alkiyaman shirme suke, suna ɓata kansu lokaci ne. Busa ɗaya ƙasar za a yi, fa inna ma hiya zajaratu wahida, iyaka kawai tsawa ne guda ɗaya za a yi, busa guda ɗaya za a yi na ƙaho, cikin ƙaho wanda Israfil zai yi, fa idahum bisahira, sai kawai ga sunan a fili za a tafi wurin hisabi kuma. To ana guda mun lokaci yayi, Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa. Abinda muka kuskure, Allah ya yafe mana. Ba minti ko ɗaya? Akwai minti 5? Ok. To, a takaicin takaitawa, abin da nake jan hankalinmu, tashin alkiyama gaskiya ne, babu shakka a cikinta. Za a tashe ta, kuma za a yi hukunci a tsakankanin mutane. Za a yi hukunci a tsakankanin mutane. A wannan ranar dukiya ba ta amfani ba, ‘ya'ya ba za su yi amfani ba, duk wata mallakan da ka sani kake da ita ba ta yi amfani ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah a cikin dukkan abin da muke. In kai mai mulki ne, ka ji tsoron Allah. In kai mai wata sarauta ce, ka ji tsoron Allah. In kai mai wata wadata ce, ka ji tsoron Allah. In kai mai wata ‘yar dama ce, ka ji tsoron Allah. Duk a yadda kake, ka ji tsoron Allah. Lalle inna sa'ata la'atiyatun, ko a tashin alkiyama mai zuwa ce, ba kokonti a cikinta. Akwai yawwa, Allah ce lalle tashin alkiyama atiyatun, mai zuwa ce, la raiba fiha, babu kokonto a cikinta, wa anna Allah yab'athu man fil qubur, kuma lalle Allah zai tashi waɗanda suke cikin kaburbura. Dukkan mu nan wani lokaci zaka neme mu ba mu, muna nan cikin ƙasa, mun shiga cikin kabari. Sa'annan kuma za a zo a yi busa gaba ɗaya, za mu tashi a gaban Allah ranar gobe kiyama, don kowa ya ga abin da ya yi. In alheri ne, ka ga sakamakon alheri. In sharri ne, ka ga sakamakon sharrin da ka yi. Allah ka sa kar mu aikata sharri. To, ban sani ba ko akwai mai tambaya a cikin karatun da muka yi kafin ɗan sauran mintoci su cika. Wa alaikum assalam.
Ya halatta mutum ya ce busa uku za yi, tun da can Allah ya ce wa nufikha fi suri fazi'a man fi samawati wa fil ardi? Can kuma ya ce wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa fil ardi. Ga kuma na nafkatul ba'th na tashi.
Kun yi tambaya da malam yayi?
Baya da wani.
Eh, baya nan, satin da ya wuce ne. Wai tambaya da yake, wai ya halatta mutum ya ce busa uku za a yi? Eh, ya halatta. Ai akwai malaman suka tafi akan cewa busa uku ne. Wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah wa kullun atawhu dakhirin. Kaga wancan kenan. Nan kuma wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Malamai sun kasu gida biyu akan batun busa da mala'ika Israfil zai, shin busa uku ne ko busa biyu ne? Wasu malamai sun tafi akan cewa busa biyu ne. Wa'annan malamai suka tafi akan busa biyu akwai Imam al-Qurtubi rahimahullah, akwai kuma wannan Ibn Kathir. Sa'an akwai wanda suka tafi akan cewa za a yi busa uku, irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su Ibn al-Arabi. Ba Ibn al-Arabi wancan ba fa, Ibn al-Arabi na me? Na sunna. Akwai kuma Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani sun tafi akan busa nawa ne? Akan busa uku ne. Sun kafa hujja da hadisin da muka karanta ɗazu a nan, cewa ma bainan nafkhataini, abin da ke tsakanin busa guda biyu. Su masu cewa busa biyu ne kenan. Wa'ancan kuma su, ina nufin wannan Qurtubi da Ibn Kathir, sun tafi hujjansu shine mai wannan hadisin ma bainan nafkhataini, tsakanin abin da yake tsakanin busa guda biyu. Kaga annabi ce abin da ke tsakanin busa uku ba. Su wa'ancan kuma Ibn Taymiyyah rahimahullah da Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, wannan Ibn Taymiyyah a Majmu'ul Fatawa, da kuma shi ma Ibn al-Arabi, su sun tafi akan yadda ya zo a ayoyin Alqur'ani. Har ma wani malami yake cewa ai cewa da aka ma bayyana nafkhatayn din ba shi yake gudu cewa busan ba za su iya ɗara uku ba. Saboda haka sai ya fi tafiya akan cewa abinda zuciya za ta fi ma kwanciya da shi kawai bisa ga nassin Qur'ani mai girma shine kawai a tafi akan cewa busa uku ne. Amma Ibn Uthaymin kuma rahimahullah, in ka dubi littafin sa Aqidatu Ahli Sunna wal Jama'a, shi ya tattaro wato bayanai ne, ko kuma ka dubi tafsirin sa At-Tafsir Ath-Thamin lil Allamah al-Uthaymin, shi ya tafi akan busa biyu ne. Shi ma yana tare da su wannan Al-Qurtubi rahimahullah da kuma Ibn Kathir. Yace saboda hujjarsa ita ce za a iya jamma a wa'annan ayoyin. Ai akwai aljam'u dama. Sai ya zama wannan wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah har zuwa ƙarshe, da wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Yace sai ya zama na busan guda biyu ne. Ita busan farkon sai ta zama nafkhatul lil faza'i was sa'iqi. Idan aka ji busa ta farko, wannan busa ta farko ne aka yi ta, wanda ya jin zai firgita kuma sai ya mutu. Kaga ya zama busa nawa kenan? Duk busa ɗaya ce. Sa'annan sai a zo a yi busa nawa? Na biyu. Kaga busan sun zama biyu kenan. To ko wasu malaman da yadda suka tafi, wasu sun tafi akan busa uku ne, wasu kuma sun tafi akan me? Busa biyu ne. Amma su wa'annan suke tafi akan busa uku ɗin nan, gaskiya bisa ga dukkan abin nan akwai ƙarfin dalili tattare da su, sakamakon gashi yadda ya zo a nassin aya, kuma gashi yadda ya zo a wancan ayar ta biyu da muka karanta, wa nufikha fi suri fasa'ika man fi samawati man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra. Kaga akasin wancan, ita ta ce fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi ne. Shi za in kana son ma ka samu ƙarin bayani akan wannan, ka dubi akwai wani littafi da ake ce masa Jibrilu Yas'alu wan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yujib, hadisi mujalladi na 4. Ka je zaka samu ƙarin bayani mai matakar yawa a ciki insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma da kowane dalilin ka dogara kace akai ka tafi, babu wata hamayya, babu wani rikici, kowa da dalilin sai da ya dogara da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Malam, sai dai lokaci fa ina ga ya na'am. Kun yi tambayansa wai lokacin da aka yi busa ta farkon nan, shin da mala'ika Jibril da mala'ika Israfil suna cikin waɗanda su ma za su mutu? Eh, ni na san mala'iku za su mutu, mala'iku ma za su mutu, amma ba zan iya sanin cewa su ma za su mutu a lokacin ko ba za su mutu ba. La'alla suna cikin waɗanda aka ce illa man sha Allah. Amma da ka tambaye ne kace mala'iku za su mutu, sai in ce maka eh. Mala'ikan mutuwa shi ma zai mutu? Ce maka eh. Amma Jibril da Israfil da sauran wasu daga ciki ba ni da wata masaniya a yanzu nan haka da ya tabbatar mun cewa suna cikin waɗanda za su mutu. Amma ba zan ce kuma babu ba. A cikin abin da ya bayyana min a yanzu, ban taɓa gani ba a iya nazari da ne akan wannan da bincike ne akan wannan, ban taɓa ji kuma wani ma'abucin ilimi ya kirawo su a ciki ba. Amma ba ina kore cewa babu ba ne, la'alla suna cikin waɗanda Allah ya ce illa man sha Allah, sai dai waɗanda Allah ya so ba zai mutu ba, da Allah suna ciki. Amma in ba sa cikin waɗanda Allah ya keɓance su cewa illa man sha Allah, to za su mutu. Malam, ka fahimta? Wallahu a'lam. Na'am. Ba Iblis. Eh, a shi ka ai dama sai ayi busa ta gaba ne zai me? Ya nemi cewa idan aka yi busan farko ma a bashi. A'a. Ana yin busan farko menene? Shi ma zai tafi. Shi ma zai tafi. Amma shi dama abin da yake so da a bashi. Bayan ma ayi busan farkon sai busa ta gaba. Ka ce a ƙaryanka. Yanzu kan tsiyar taka ta isa haka. Idan aka yi busa ta biyu a ta farko lokacin kai ma shut za ka wuce. Ina fatan mala ya fahimta. Saboda haka shi ma yayin da aka yi wannan busar zai mutu. Na'am. Wa alaikum salam.
Tambaya akan wannan bayani.
Na'am.
Na shi Iblis ne.
Eh.
Ya nuna kenan duk takabburancin mutum.
Duk takabburancin mutum, ƙarin bayani kenan. Na'am.
Idan ya roƙi Allah ya yi kyakkyawan za a iya amsa mishi a lokacin.
Ai Allah kan amshi addu'a a duniya. Ko addu'an kafiri ne yanzu Allah kan karɓe shi. Amma a duniya, a duniya banda a lahira.
Ga Iblis.
Eh.
Sai sujjada ya ki.
Yaƙi.
Take kuma ya addu'a kuma take kansa.
Eh, ah, to gashi malam, wa idza rakibu fil fulki Da'awu Allah mukhlisina lahu ad-dina falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Kaga ya gwada cewa Allah na karɓan addu'an su yayin da suke roko akan me? Akan jirgin ruwan. Allah na karɓa. Saboda haka in kafiri yayi addu'a a nan duniya ana karɓa. Amma da ake cewa ma du'aul kafirina illa fi, ana nufin a lahira ne. Amma a nan duniya kan iya yin addu'a a karɓa masa. In kana son ka samu ƙarin bayani, ka dubi Alƙa'idatul Jalila fi Tawassuli wal Wasila na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ya kawo wannan bayanin ma. Saboda haka Allah kan iya karɓan addu'an kafiri ma idan ya yi addu'a, amma a nan duniya. Allah iya nan duniya da yake da yar dama, amma banda lahira. In je lahira kan ba magana. Na'am. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.